Salam. Ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa, sweetheart.
Ina fata ba wannan dalilin da ya sa kin kika kwato ni daga ofis zuwa gida ba.
A'a, ba shi ba ne.
Zan iya jin dalili ko sai na nemi wuri na zauna?
Haba mijina, kana da fa damar da zaka zauna a ko'ina a cikin gidan nan saboda a ƙarƙashin ka nake. Amma in so samu ne, kamata ai ka zauna.
Aikin naki ba mai ƙarewa ba ne. Bari in shiga ciki in sake kaya ko?
Aya zaka ce haka, ba za ka taya ni ba kenan kake nufi?
Idan haka kike so za ki samu.
Kaga to ka yi hutawanka. Yanzu kawai ka shiga ciki, ka yi wanka sannan ka ci abinci. Amma kuma kafin ka ci abincin, ka sa kaya mai kyau don idan har ka bari ya fi ka kyau, wallahi tsiya zai maka ba ruwana.
Shikenan.
Zan shigo maka da shi ciki.
Okay.
Shi ne kuma za ka tsaya? Maimakon ka fito?
Ai na yi ƙoƙari ma tun da na zo kika taso ni daga ofis ban san dalili ba.
A cikin labarai na, a kuma cikin mutanen da baka sani ba. Ka san sunansu, kuma sannan za ka iya tsamo min suna mai muhimmanci a ciki?
Kamis.
Ba ku haɗu ba. Aka ce maka me game da shi?
Aka faɗi min cewa ya tafi karatu a Rivers State. Kuma an ce ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya zo bikinmu, Allah bai ba shi iko ba.
Wai wani irin murna kake ganin zan yi idan har Kamis zai zo?
Maganin kina bani labarin cewa ya zo ko yana hanyar zuwa.
Shi sa nake masa wannan shirin, kuma nake so ya tarar da kai saboda ku yi tozali kai da shi.
Lallai kina da babban dalilin da ya sa kika tsamo ni daga ofis.
Ƙwarai ko mijina, saboda haka sai ka tashi ka shirya.
Shiri kuma? Akwai wani shiri da zan yi da ya fi wannan kuma?
Ƙwarai kuwa akwai.
Me dalili?
Akwai wani suna da ake gaya wa wannan wanda muke wasannin da shi, amma za ka iya tuna sunan?
Abokin wasa.
Kai ka fi ni kyau ai.
Amma ba ki kalli madubi ba ko?
To ai kallon madubin shi ya tabbatar min da cewa ka yi kyau sosai. Ni fa baka san wani abu ba. Inda a ce mace ce za ta zo gidan nan, babu abin da zai sa in bar ta zo gidan nan saboda inda nake kishin ka. Ka duba irin kayan da ka sa ka ce min wani wai ni na yi kyau?
Wani lokaci idan kina yin wani abubuwa har sai ki fi masu barkwanci ma iya yin barkwanci.
Ha, haka za ka ce. Amma bari in gaya maka ji, idan a kanka ne kai mijina, wallahi ajiye barkwancin da nake yi a gefe saboda kishin da nake yi a kanka ya ɓaci.
Ko? Wallahi shi yasa nake bala'in son ki.
Sweetheart, ina zuwa, waya na yayi ringing, na tabbatar da shi ne ya zo. Bari in ɗauko, ina zuwa, one minute. Jiranka na daga cikin abubuwan da zuciyata ba ta iya jurewa. Musamman idan ta sa ma kanta kwaɗayin yin tozali da fararen idanuwanka. Ka ari hanzari, ka roƙi sauri ko ta wani irin hanya ce. Ni dai burina ko ka kawo min kanka cikin gaggawa. Ni ban yarda da sanin kowace irin hanya ba ce. I love you too.
Ya kusa ƙarasowa, sauran minti 2 ya ƙaraso.
Na san cewa bai san wannan gidan ba. Ta ya aka yi ya gane tazaran da zai ɗauko shi zuwa nan gidan?
Takanas na saka direba ya je ya ɗauko sa.
Ma'ana drop kenan.
Ƙwarai kuwa.
Na fahimci haka, yana ɗaya daga cikin mutanen da kike ji da su a cikin rayuwarki.
Ba wai dan ina ji da shi ba ne yasa na yi haka.
Sai don me?
Sai dan na samu damar tsokanarsa, shi yasa na yi haka.
Sai ki tanadi kayan yaƙi da za ki jefa masa kafin ya tafi.
Abin da za ka faɗa kenan? To sora idan ya dawo kuma ka gaya masa.
Idan da ni ne shi, a cikin minti 30 zan tsokalo miyagun kalmomi wadda zai sa ni ki fara jin tsoro na.
Ka ganka, to kana nufin za ka shiga masa ne? To wallahi daga kai har shi in zan iya da kubar in gaya maka.
A'a, ai ni ɗan kallo ne.
Za ka faɗa yanzu, amma kai ma ka san cewa idan ya zo gidan nan kusa ni a gaba ba ƙyale ku zan yi ba.
A'a, ni ba ruwana. Kallon ku zan ta yi, ina ta dariya.
Zauna mana Kamis.
Kamis, wannan shi da sabon sunan da kika bani?
Ƙwarai kuwa. Na gaji da wannan ɓoye-ɓoyen. Na sare sosai Jafar.
Ke kika gaji ko ni? Amma ba mu mallaki wata dama da za mu fake a bayan ta ba bayan haka. Mu gode ma Allah ma da muke iya samun jin muryar juna a duk lokacin da muka so.
Akwai wata hanya da nake tsammanin za ta iya ɓallar da mu.
Idan ma ta bullar da mu, za ta toshe Badiya. Ki riga kin mun nisa Badiya. Irin nisan da ya kamata a ce na farkar da zuciyata tun da daɗewa. Amma sai dai zuciyar ta ba mai jin magana ba ce.
Ni fa idan kana labarin nan, sai in ta kallon ka kamar mai son ka. Wani ya kake zaton nawa zuciyar take ciki ne? Mu rayu a tare mana.
Mece ce hanyar da kika hango mana?
Mu rayu a tare.
Ta ya kenan?
Ka kuma dawo kusa da ni.
Dan Allah, dan Annabi, kada mu yaudari kanmu ko mu yaudari zuciyoyinmu.
A'a, kaga, ba fa yaudara ba ce. Muna da damar da za mu rayu guri ɗaya.
Kin san irin rayuwar da kike nufi ko Badiya? Ina kallon ta a matsayin rayuwar da mu rayu muna kallon fuskar juna a duk lokacin da muka so. Mu ci abinci tare, mu ji numfashin juna a duk lokacin da muke so. Mu yi komai a kowace rana tare a duk lokacin da muka so. Sati, wata ko shekara kika hango mana?
Ina gaya maka, a kurkusa, a kuma kwanakin nan in har za ka saurari abin da nake gaya maka.
Kamar yaya?
Za ka zama abokin wasana, a kuma idanunsa, a kuma idanun duk wanda muke tare da shi.
Kamar ya? Sannan kuma ta yaya?
Ta hanyar sauya maka abubuwa da yawa daga rayuwa har suna ma.
Wannan shi ne sabon sunan da kika bani?
Ƙwarai da gaske. Sunan. Ka gani ne?
Bismillah.
Sunan da mama take hanawa in gaya maka Don ta ce a kullum na gaya maka ta fuskanci ranka na ɓaci. Ce mama ba ta yi watakila idan na gaya maka kuka wata ranka ke yi.
Idan ni ban yi kuka ba, ke za ki kuka ai. Ki kike yin tsokana kuma ƙarshe ki ƙare da kuka.
Allah ya sa wurin zama da abinci ba shine horon da kika shirya min bakon nan gaba.
Tabɗi. Ai wallahi ka ci sa'a mijina bai yarda in hore ka da yunwa ko kuma wurin kwana ba. In ba don haka ba, da ka sani. Amma kar ka manta fa, baka da muhalli a cikin gidan na wannan sati 2.
To ai kin san kwarjini na mishi ai.
Ina fata ba baka ɗauke ni a matsayin abokin takaranka ba.
Ka ji tsoro ne?
Tausaya ma kawai nake.
Bari in zuba mijina abinci kafin kai, dan shine first.
Amma kar ki manta an ce baƙonka annabinka.
Amma kuma ai wannan mijina ne, saboda haka ya fi ka. Sweetheart.
My one and only.
Wannan shine Kamis. Ɗan uwana da nake ta baka labarinsa. Kamis yana daga cikin mutanen da muhimmancinsu ba zai taɓa kwatantuwa ba a rayuwata. Ya taka rawar ganin da idan shekara 1000 zan yi ina kyautata masa, ba zan taɓa biyansa ba a rayuwata. Kamis,
Na'am, Khadija.
wannan shi ne Aliyu mijina. Wanda ba na tsammanin akwai wanda ya so ni ko kuma yake sona kamar sa. Wallahi ban rasa komai ba, ina nufin komai ta kowane irin siga.
Alamu da yawa sun nuna haka.
Kyautatawa, mutuntawa, bani dama, san abin da nake so. Ina tabbatar maka da cewa yana daga cikin mazajen da idan aka nuna su za a ce matansu sun shanye su.
Badiya.
Ina so ka ɗauka mun yi aure tsakanin ni da kai. Ka ɗauki kanka a matsayin sabon angon da aka maka budurwa fil a leda. Kana ta kalle-kalle. Ya maka ne ɗakin?
Ina kallon ɗakin da zai bani da dama da 'yancin mallakar abin da na daɗe ina fatan mallaka.
To daga yau ka ɗauka wannan ɗakin ɗakinka ne, ɗakin matarka, ɗakin soyayya, ɗakin tabbatar da rayuwar junanmu ni da kai.
Gaskiya ne, zan kalle shi a haka, tunda kin ce in kalle shi a haka.
Mai saka.
Saboda ke jaruma ce. Na yarda duk abin da kika ce min zaki iya.
To shikenan, ba damuwa, yanzu za mu fita.
Sai inda kika ce.
So nake ka shirya kafin in dawo, zan shiga ɗaki.
Mu tafi ko?
Ok. To amma kin gaya mishi ne?
To idan ban da abinka, ta yaya za mu fita ban sanar da shi ba?
To shi wani irin sakarai ne? Mutum sai bar gidan shi haka sakaka.
Ai na riga da na gama da shi.
To amma ta wace hanya kenan?
Sabida biyayyar da nake masa, shi ya saka ya yarda da ni.
To shikenan.
To yanzu ka gamsu da abin da zan gaya maka, mu tafi?
Na yarda. Labarin farin cikin fuskarki ya kasa boyuwa.
Me kake tsammanin samu daga gare ni bayan na samu cikakkiyar dama?
Kina da hujjar farin ciki, duk da yana da rauni akan nawa.
Kada ka ce min ka fara son kanka.
To ba zan ce miki ba, amma zan ce miki na shiga sahun jaruman da soyayya take haukata su.
Hauka?
Kwarai hauka. Idan ba haukar so ba, me zai ɗauko ni haɗa ni da ke bayan na san an ƙwace min ki? A gani na haukar so ita za ta bani ƙwarin gwiwa da jimirin ɗaukan kasada da ban ɗauke ta matsayin kasada ba.
In dai haka ne, wannan ita ce rana ta farko da na fara ganin amfanin hauka. Wannan hauka ce mai ma'ana ba mara ma'ana ba.
Amma wayan tambaye ki, wani irin lokaci kika ɗauka a wajensa? Mai tsayi ne ko kuma ɗan gajere?
Dama ina so in kira ka ne saboda zan faɗa maka za mu fita, sai kuma ka kira ni. Eh to, zan iya samun kaman awa ɗaya. Okay, to kamis? Alright. Kar ka damu, ko da a ce ya gaji zan tilasta sa, saboda ba abincin mu zai dinga ci yana kwanciya kamar wani ruwa ba. Ko? Lallai. Oh, kai ɗin nan wani lokaci wallahi you are so funny. Kar ka damu. Idan har na tuno ka, jarumtarka za ta sa in yaƙe shi har in yi galaba a kansa. Muna da awanni 2 ko kuma sama da haka.
Ko ƙasa da haka zaki ce ko?
Mai saka? Ba mun samu dama mu biyu ba? To kuma me kake tunani?
Tunanin da bai kamata ya ƙwace min ba. Dan an baki awa ɗaya sai ki ƙara? Maimakon ki rage, dan kar wani tunanin laifi ya ɗarsu a cikin ransa. Kawo mana abin da na gaya maka. Yi sauri da Allah. Ba mu da wani time ne wallahi.
Ba mu da time. Time ɗin ya ma riga da ya cika.
Hai.
Ni fa ka gane, wannan mutumin fa yana shiga rayuwata tsakanin ni da kai. Ni fa ya dame ni, ya addabe ni. Ba wani abu yake min ba, amma kawai ni duk wanda zai shiga tsakanina ni da kai a duniya bana tare da shi.
Me solution?
Kamata yi mu kashe shi. Kashe shi za mu yi. We have to kill him. Saboda ni ya dame ni. Wallahi ba na son ganin shi a rayuwata.
To amma baby, ai yana da kirki ai.
Kirki? Kai ka san kirki. Duk mutumi, ina ƙara gaya maka yanzu, zan ƙara faɗa maka kuma. Duk mutumin da zai raba ni da kai, zai shiga tsakanina ni da kai, to wallahi ba na ganin kirkin shi. Kai ka san me kirkin shi, amma ni ban san kirkinsa ba.
Wannan shawarar taki ta yi. Aliyu, ba ni na kashe ka ba. Soyayyar masoyiya ta ce ta kashe ka. Good idea.
To kai dariya mana. Smile.
Amma kanki na kawo ta baby.
Kai ku? Ah,
La, Badiya Shehu.
Asiya? Dama zan ganki?
Wallahi ina nan.
To ya akai?
Lafiya ƙalau.
Me kuka zo yi?
Mun je ziyara ne da ni da mijina. Shine na ce bari mu ɗan tsaya a nan mu ɗan sha abu mai sanyi saboda zafin waida.
Allah sarki.
Hasiya, wannan shine mijina.
Ah, ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Yau sannu.
Hani, wannan ita ce Badiya.
Aw, ita ce Badiya ɗin ko?
Wannan fa?
Wannan wanda ke ganin shi nan. Sweetheart ɗina ne kuma abokin wasa ne. Ina nufin ma ƙanin mijina ne kawai zace miki.
Ah, abokin wasanki? Bayan Kamis zaman kina da wani abokin wani da kuke wasa sosai da shi haka?
Asiya kenan. Idan ban da abinki, ai ban da wani abokin wasa da ya wuce min ƙanin mijina, saboda haka shine abokin wasa na, na fi kowa kusanci da shi a yanzu.
Ke dai akwai jure irin wannan wasan. Mijinki, kin ci sa'a mijinki ba irin nawa ba ne me. Ke mijina akwai kishi sosai fa.
Amma fa kai daidai Alhaji, yana da kyau mutum ya kishin matarsa.
To bari mu lallaba mu shiga daga ciki.
Ke da tsokana. Ko da kika ce musulunci, bari ƙyale ka.
Sweetheart, mu je?
Za mu tafi. Saura kuma mu rabu a nan gurin, ba zan ganki ba.
Haba, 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 kar ki damu, zan zo.
Promise?
I promise.
Thank you.
All right.
Sweetheart.
To shikenan, bye bye.
Sai mun haɗu, kar ki manta fa.
Ba damuwa.
Sweetheart, ni ban gane ba. Na ga kin shiru ne tun da muka shigo. Ina dai fatan lafiya ko?
Ba wani abu ne, amma da Allah in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Me amfanin wasan ƙanin miji?
Gaskiya wata al'ada ce wanda muke amfani da ita wanda baya cikin tsari na addinin Musulunci. Al'ada ce, ita kuma al'ada ana kau da ita sai a ɗauko addini a amfani da shi. Wasan ƙanin miji a Musulunci haramun ne. Sabila da a tsari na Musulunci, a misali mutum yana da matarsa, to haramun ne mu'amalarta da yayansa, kuma haka haramun ne mu'amalarta da ƙaninsa, sabila da akwai aure a tsakaninsu. A yau in ya mutu zai iya aurenta, in ma ya sake ta za su iya aurenta. Amma wanda Musulunci ya halatta zai iya shiga gidanta shine wanda suke uwa ɗaya ko kuma wanda suke uba ɗaya, domin shi ya zama muharramanta. Kin gane? Kuma so tari mutane sukan ɗauki abin ba komai ba ne, amma a wurin Allah abu ne mai girma. Sweetie, Me yasa kika yi min wannan tambayar ne?
Daman ƙawan nan tawa wanda muka zo shigowa muka ganta da ƙanin mijinta suna wasan nan, sai na ga hankali na ya kasa ɗauka. Sai yasa na yi wannan tambayan, ba wai wani abu ne.
Gaskiya kin burge ni sabila da me kina amfani da kwakwalwarki. Lallai wannan abin da kika sun yi haramun. A yayin da suka yi hakan ba dama na yi musu magana. Kakan yi magana ne a ahalin da ya kamata ka yi ta. Ni kaina ban ji daɗi ba. Saboda abu ne wanda Allah ya haramta sa. Babu maganan wasan ƙanin miji a musulunci. Saboda abin da yake faruwa ko kuma ya dinga faruwa, to kamata ya yi a ɗauko addini a sashi a hana shi faruwa. Domin kin ga Allah baya wasa, kuma ba a masa wasa, sannan kuma baya son mai wasa. Ki kwantar da hankalinki. Yeah baby. Wato sweetheart ɗina, ki san me yasa sometimes suke burge ni? Saboda kina amfani da kwakwalwarki. Ki tuna jiya miyar da kika.
Akwai lokacin da mutum yake ɗauka cewa babu mai nasara irinsa.
Haka ne kam.
Ke ma kin yadda kenan?
Ka ganka. To me kake nufi? Da kana ɗauka ban yadda ba ne?
Matsalar ki wani lokaci ruɗewa kike yi, abin da yake daidai sai ki kasa ganewa.
Amma dai banda suna dai ko?
Kina nufin yana manta sunan nashi kenan?
Kaga, ba wai fa ina nufi ba ne. Haka ma yake da gaske.
Ban kaɗa ban kaɗa kike so a yi yanzu ko kuma tone-tone?
To wanne zai fi baka tsoro?
Ni zai ba ko ke zai ba?
Kana tsoronta ne?
Wanda zai bani tsoron ganin yadda zan firgita nake nufi.
Abin da nake so na faɗa shine Kamis, na ji daɗi a daidai lokacin da ka zo yanzu. Domin ina buƙatar wadda zai taya ni aiki da al'amurana.
To me kake nufi kenan?
Al'amari irin na aiki zai fara sha min kai, dole zan rasa cikakken lokutana. Zan rinƙa fita tun ƙarfe 6, ba zan rinƙa dawowa ba sai 10 na dare. Ka kula da al'amuran gidana da waccan nan abokiyar taka zai zo min a cikin sauƙi tunda kana nan.
To amma abin da ban fahimta ba, alfarma kake roƙo ko kuma shawara?
Duk wadda ka ɗauka a ciki ni ya isar da saƙo a gare ni.
Idan alfarma kake nema, to gaskiya kai haƙuri. Idan kuma shawara ce zan iya baka amsar ban gamsu ba.
To kai me yasa ka ce haka?
Akwai ayyuka da yawa a tattare da ni. Kada ki manta, ziyara kawai na kawo muku a cikin hutu. Hakan ba yana nufin na dawo gidan nan da zama ba ne. Sannan kuma har tsawon wani lokaci zan ci gaba da zama a wannan gurin a haka? Kaga ba zai yiwu ba. Gaskiya kai haƙuri. Ba na tunanin akwai abin da zai riƙe ni sama da kwana 3 a garin nan. Kai haƙuri.
Ni ma fa na ga yana da gaskiya.
Ba kama ba ce, yana da gaskiya.
To idan yana da gaskiya ya kenan? Hakan zai yana nufin za ka fasa naka aikin kenan ko kuma wata hanyar?
Ba zan iya ajiye aikin ba, saboda na jima ban samu dama irin wannan lokacin ba. Kuma ba na ji a nan kurkusa zan iya samun irin wannan lokacin.
Ka san ko me ce?
A'a. Ba zan iya ajiye aikin ba, saboda na jima ban samu dama irin wannan lokacin ba. Kuma ba na ji a nan kurkusa zan iya samun irin wannan lokacin.
Hakan na nufin baka yarda da hakan ba?
Da zan samu damar haka da na ji daɗi, amma ba na so na takura shi.
Aliyu, ka lallaɓa shi fa.
Sai dai ki lallaɓa shi.
Kai ka manta ya raina ni sannan kuma ya raina magana ta? Baya ɗaukan fa magana ta da muhimmanci.
Akwai lokacin da wasa baya gudana tsakaninku, don haka ki lallaɓe shi kuma ki lallashe shi.
To shikenan, ba matsala.
Bara na je wurin Aminullah. Ya ce in same shi ƙarfe 9.
Kuma fa daɗewa za ka yi ko?
Ba za mu ci ƙarfe 10:30 ba. Allah ki rarrashe shi saboda ba na so na bar ki ke ɗaya na koma ina tunani. Sai na dawo ko?
Ka san kuwa idan lokaci ya ƙure baya dawowa baya, ya wuce shi kenan. Saboda haka ka gane mana.